Girma Hamza Al-Mustapha tare da antita mamana cewa da Hajiya Naja'atu Muhammad da sauran dukkanin waɗanda muka gayyata a cikin wannan zaure na babban, wato taro na babban birnin Yamai, da baƙinmu 'yan jaridu ƙasashe guda 11 da ke a nan zaune. Ina gaida ku, ba sai na zana ƙasashen ba domin kuna ganin talla ƙasashen da suka hallara a nan. Saboda ƙarancin lokaci, muna gaida ku. Allah ya saka da alkhairi da kuka karɓi goron gayyatanmu, kuka zo wannan ƙasa mai albarka ta Jamhuriyar Niger, kuka halarci wannan taro na haɗin kan 'yan jarida na ƙasashen Afirka masu magana da harshen Hausa. Dalilin kafa wannan ƙungiya ita ce matsala da muke fuskanta a tsakaninmu, musamman ma ƙasashenmu na Afirka. Yana da kyau in tunatar da ku da cewa aikin jarida ba aikin da kake so ka yi ba ne ba. Aikin jarida aiki ne na amana da Ubangiji Rabbi Samawati ya rataya a kanmu. Kuma aiki ne wanda abin da aka yi ka fito tsakaninka da Allah ka yi shi ba tare da 'yan zagon ƙasa ɗaiɗaiku daga cikinmu sun same mu. Ban ce duka ba, don ba za a lalace duka ba. Cikinmu akwai na ƙwarai, na gari, cikinmu kuma sai dai a ce alhamdulillah, Allah shirya mamu duka. To dalilin nan ne muka kafa wannan ƙungiya mai tarin albarka mai suna Ƙungiyar Haɗin Kan 'Yan Jarida na Ƙasashen Afirka masu magana da harshen Hausa. A yanzu dai ƙasa 11 ce. Zuwa gaba wasu ƙasashen wanda suke buƙata a zo a haɗa kai a zamanto tsintsiya maɗaurinta ɗaya, muna lale marhabu. Saboda me yasa muka tara wannan taro a rana ta yau? Mu ja hankalin al'umman ƙasashenmu na Afirka. Kar mu manta ƙasashenmu na Afirka, kamar yadda zan sake nanata, kamar da shugabannina suka zo suka gabatar, ƙasashe ne masu arziki, ƙasashe ne waɗanda aka san mu da zumunci da ƙaunar juna. Ana amfani da mu, kamar da na faɗi a baya, mu 'yan jarida, don a sa hankali, tashin hankali a tsakanin ƙasashenmu na Afirka. To shi sa muka duba muka gani, mun ka kafa wannan ƙungiya. Ba mu yarda ba, ba mu yarda ba. Gaba gaba dai Afirka, gaba gaba dai 'yan jaridu na Afirka, mu tashi daga barci, mu san me muke yi, mu ji tsoron Allah. Amana ce aikin jarida, ba abin da muke so zaba za mu yi ba, ko ba suna muke nema ba, amana ce ta ƙasa. Mu bar yarda da irin labarai na ƙarya da ake yaɗawa a kafafe na sadarwa, ko na ce kafafe na zumunta irin su Facebook, TikTok. Kuna ga irin abubuwan da ke faruwa. A zo ana amfani da 'yan ƙasashenmu, ko Nijar ko Najeriya misali, ko Chad ko Ghana, a ɗan ba su wani abu, a yi to ana zage shugabanni na wata ƙasa saboda neman ko incinsu ko ci gaban ƙasarsu. Yana da kyau mu hankali, mu taka tsantsa, mu 'yan jarida, mu ji tsoron Allah, mu kama ma shugabanninmu waɗanda suke mulkanmu na Afirka. Kan mu biye ma Turawan mulkin mallaka, kan mu biye ma 'yan zagon ƙasa, mu ji tsoron Allah. To don haka, a matsayina na shugabar wannan ƙungiya ta haɗin kan 'yan jarida na ƙasashen Afirka masu amfani da harshen Hausa, zan ƙara jaddada godiya zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, mai girma General Brigadier Abdurrahman Tchiani. Ya yi bajinta, ya yi abin a zo a gani tare da wannan ƙungiya ta haɗin kan yankin Sahel, AES.
irin gudunmuwar da suka kama 'yan jaridu a rana yau. Wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, mun kafa babban tarihi don ba shugaban ƙasan da ya tattaro 'yan jaridu aka haɗa wannan taro don tsananin ƙaunar son ƙasashenmu na Afirka, don tsananin su ga cewa mun samu haɗin kai a tsakaninmu na ƙasashen Afirka, musamman ma 'yan jaridunmu na Afirka. Jangwarzon namiji wanda ya san ya kamata ya hidda Jamhuriyar Nijar cikin tsaka mai wuya. Yanzu ne muka gane kan mage ya waye, in ji Malam Bahaushe. Ko gobe ko yanzu mun ce sai Allah, sai Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, sai babanmu maganin kukanmu, shugaban ƙasa mai girma, mai adalci, baban talaka, mai son ƙasar ta Nijar ba don aljihunsa ba, tare da makarrabai wannan majalisar ta ceton ƙasa. Muna godiya, muna godiya. Mu tuna mu riƙe amana, mu so junanmu, 'yan jaridu, mu san me muke yi. Sauran bayani akwai kwana 2, wato Lahadi da Litinin, da za mu zauna mu yi conference, mu duba mu gani ta inda wannan matsala take fitowa a tsakaninmu na 'yan jaridu na ƙasashen Afirka da muka halara a nan. Muna godiya, muna godiya tare da dukkanin baƙi da suka halara na Allah mai da su gidajen su lami lahiya. Allah ya saka da alkhairi. A yanda muka haɗu a nan, Allah sa da rabon za mu haɗu a aljannatin Firdausa, alfarman Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Godiya nake.